Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Trump ya ƙi sa hannun amincewa da yarjejeniyar nukiliyar da aka kulla da Iran, kuma har ya yi barazanar janyewa daga cikinta. Kotun Kolin Afirka ta Kudu ta ce lalle ne shugaba Jacob Zuma ya fuskanci tuhumce-tuhumce har 800 da ake mishi akan cin hanci da rashawa. Wata sabuwar fasahar zanen yatsu kuma za ta taimaka wajen samun ƙarin bayanai akan waɗanda ake zargi da laifi, ciki har da irin abincin da suka ci gabanin aikata laifin. Shugaba Donald Trump ya bayyana wata sabuwar manufa mai tsauri akan Iran. Ya ce yana so ne ya tunkari munanan matakan da ya ce wata gwamnati mai bakar aniya na ɗauka. Bayan ga shawarar saka sabon takunkumi akan zaratan sojojin ƙasar ta Iran, Mr. Trump ya kuma ƙi sa hannu akan wato amincewa da yarjejeniyar da aka kulla da Iran ɗin a 2015 akan shirinta na nukiliya. Gama kaɗan daga cikin abin da ya furta ɗazu.
We cannot and will not make this.
Ba za mu rattaba hannun amincewa da ita ba. Ba za mu bi hanyar da muka san ƙarshenta tashe-tashen hankali ne da ƙarin ta'addanci ba, da kuma barazanar yaɗuwar makaman nukiliyar Iran.
Iran's nuclear breakout. That is why I am directing
Shi yasa na bada umarnin gwamnatina ta yi aiki tare da Majalisar Dokoki da kuma ƙawayenmu domin gyara manyan matsalolin, don ganin Iran ba ta ƙara yi wa duniya barazana da makaman nukiliya ba.
with nuclear weapons.
To ko me zai iya faruwa idan da a ce Amurka ta janye daga yarjejeniyar da ta kulla da ƙasar ta Iran akan shirinta na nukiliya? Tambayar kenan da BBC ta yi wa Muhammad Kaddam Sadiq, wani mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya.
Wato dama gaskiya fi sabilillahi a zahiri fa ba wani mataki ne wanda shi ita kanta yarjejeniyar nake nufi, ba wani mataki da take ɗauka wanda yake ƙoƙarin kawo zaman lafiya na dindindin a duniya da kuma Gabas ta Tsakiya ɗin, domin ita kanta yarjejeniyar ai wani lokaci ta ɗora wa ita kanta Iran ɗin na ganin cewa misali bata mallaki makaman ƙare dangi a wayannan shekarun. Saboda haka abin da zai faru shine zai ci gaba da kawai kamar ka ce a faɗaɗa yunkurin mallakar wannan makaman a wajen ƙasashe da yawa, waɗanda kowa zai ga cewa to tunda abin haka ne ma ba abin da zai hana shi shi ma ya ƙoƙarin mallakar irin wannan makaman ko waɗanda suka fi su, domin suna ganin wannan ita ce kaɗai kariya a wajensu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kotun Kolin Afirka ta Kudu ta tabbatar da wani hukunci wanda ya ce lalle ne shugaba Jacob Zuma ya fuskanci tuhumce-tuhumcen da ake mishi akan cin hanci da rashawa. Tuhumce-tuhumcen dai, waɗanda yawansu ya kai 800, suna da nasaba ne da wani cinikin makamai shekaru 20 da suka wuce. Sun kuma hada da zamba da kuma halatta kuɗaɗen haram. A kullum dai shugaba Zuman ya musanta cewar yayi ba daidai ba. Gadai rahoton Ibrahim Mijin Yawa.
Mai shari'a Eric Leach ya fayyace komai karara. Shugaba Jacob Zuma bai yi nasara ba a karar da ya ɗaukaka, yana mai neman a yi watsi da zarge-zargen aikata rashawa da ake masa.
Game da abin da ya faru, zai yi wuya a fahimci dalilin da ya sa shugabannin da ake da su a halin yanzu a hukumar gabatar da ƙara ta ƙasa su yanke shawarar cewar za a iya kare hukuncin kawo ƙarshen shari'ar. Saboda haka dole a yi watsi da ɗaukaka ƙarar.
Mr. Zuma ya mai da martani ta hanyar bayyana cewa hukuncin kotun wani abin takaici ne, amma kuma wanda aka yi tsammani. Sannan kuma ya sake dagewa cewa san ba shi da laifi.
There's nothing to clear my name on.
Babu wani al'amari da zan wanke sunana a kansa. Babu komai. Na tabbatar da cewa siyasa ce kawai fiye da kowane abu. Kasancewar akwai wani abu ƙwaya ɗaya da aka taɓa tayar da shi wani lokaci a baya, shine batun harkar makamai, kuma ban taɓa samun kaina a cikin harkar makamai ba.
Processes of the arms deal. I was
Saboda haka dai yanzu wannan al'amari na gaban kotun wannan mutumin, Sin Abrahams, wanda shine shugaban hukumar gabatar da ƙara ta ƙasar. Abubuwa dai sun taru sun kwaɓe wa shugaba Zuma. A makon da ya gabata ma wasu mambobin jam'iyyarsa ta ANC sun gudanar da jerin gwano suna neman shugabansu ya sauka. Badakalar makaman dai ba ita ce kaɗai dalilin da yasa ake korafi a kansa ba.
Suna dai bayyana wasu zarge-zargen kuma na ba da wasu kwangilolin gwamnati na yaudara da suka hada da iyalin Gupta abokansa da ake ta cece kuce a kansu. A baya dai an sha cewa tasa ta ƙare a siyasance, sai kawai a ji kwatsam ya sake dawowa kamar wani ɗan wasan kwaikwayo.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Najeriya sun ce an samu mutane 45 da laifin kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram a jerin shari'un da ake yi wa dubban mutanen da ake zargi 'yan ƙungiyar ne. An yanke musu hukuncin ɗauri tsakanin shekaru 3 zuwa 31. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa cewa mai yiwuwa ba za a yi wa da dama daga cikinsu adalci ba. Ƙungiyar Amnesty International ta ce har yanzu ana tsare da akalla mutane 500 bayan jerin zanga-zangar da aka yi a kwanan baya a yankunan da ake amfani da harshen Ingilishi a Kamaru. Amnesty ta ce likitoci sun faɗa mata cewa waɗanda suka jikata da dama sun gudu daga asibitoci saboda suna fargabar za a iya kama su. Hukumomin Kamarun dai ba su ce uffan ba. Babban ɗan takarar adawa a zaɓen shugaban ƙasar Kenya da ake takaddama a kansa, Raila Odinga, ya kare janyewar da ya yi daga sabon zaɓen da aka shirya yi a ƙarshen wannan watan. Yana mai cewar ai babu wani amfani saboda an riga an san sakamakon da zai haifar. Magoya bayan Mr. Odinga dai sun yi ta zanga-zanga a birane da garuruwan ƙasar, duk da cewa hukumomi sun haramta musu yin hakan. To nan da 'yan watanni ne za a fara amfani da wata fasaha ta zanen yatsu domin gano burbushin jini da kuma ƙwayoyi, har ma man gashin da mutum ya yi amfani da shi, abinda ka iya zama wata shaida a kotu. Tun daga shekarar 2012 ne dai ƙwararru ke aiki tare da 'yan sanda domin gwajin wannan sabuwar fasaha. Ga dai Aliyu Tanko da ƙarin bayani.
Zanen yatsu dai wata hanya ce ta yaƙi da miyagun laifuka. Kowane bil'adama da nashi zanen yatsun, kuma ana tattara shi a wurin da aka aikata laifi sannan a kai shi ɗakin bincike. Sai dai ƙwararru a jami'ar Hallam ta Sheffield da ke Ingila sun sake yi wa fasahar zanen yatsun kwaskwarima, inda za a sake duba irin sinadaran da zanen yatsun ya ƙunsa. Sinadaran za su iya nuna ko wanda ake zargi yana ta'ammali da ƙwaya ko kuma yana shan barasa.
Zanen yatsu dai ba wani abu ba ne illa zufa, kuma zufa haɗi ne na ƙwayoyin halitta. Saboda haka bayanan da za a iya samu daga cikinta na da yawa.
Ana kiran wannan fasaha mass spectrometry a Turance, inda bayanan da ake samu daga zanen yatsun suke nuna irin salon rayuwar wanda ake zargi. Don haka baya ga jinsin wanda ake zargi da irin abincin da ya ci, za a iya kuma gano ko ya sha miyagun ƙwayoyi ko kuma barasa, har ma da irin man gashi da ya shafa.
Nan da 'yan watanni za a fara amfani da wannan fasaha a zahiri. Masana kimiyya na Jami'ar Sheffield da 'yan sanda suna aiki tukuru a kai. Yanzu za mu iya samun mutane da laifin da mai yiwuwa a baya ba a hukunta su a kan shi ba.
Fasahar zanen yatsu dai ta taimaka wajen kama masu laifi a cikin shekaru da dama da suka wuce, kuma yanzu za ta iya samar da ƙarin bayanai akan waɗanda ake zargi da laifi fiye da kowane lokaci a baya.
To a fagen wasanni kuma, Nijar ta sake kafa tarihi bayan ta ja zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa na 'yan ƙasa da shekaru 17. Duk da cewar ta sha kashi a hannun Brazil da ci 2-0, Nijar ɗin ta haye ne a matsayinta na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka ƙare shi a gurbi na uku waɗanda suka fi nuna bajinta. Mali da Ghana ma sun samu zuwa zagaye na gaban, amma an yi waje da Gine. A wasan tennis kuma, mai matsayi na ɗaya a duniya Rafael Nadal ya yi nasarar zuwa zagayen semi-finals na gasar Shanghai Masters bayan ya doke Grigor Dimitrov. A gasar Tianjin Open ma, Maria Sharapova ta lallasa Stefanie Vogel, abinda ya bata damar zuwa zagayen semi-finals. Sharapova dai ta koma wasan tennis ne a watan Afrilu bayan wani haramcin watanni 15. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.